Zanga-zangar da gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon ta ƙasa suka gudanar a yau ta faro ne tun da misalin ƙarfe 7 na safiyar Laraban nan daga babban ɗakin karatu na Murtala Muhammad da ke nan Kano, wanda aka yi ta shatale-tale daga guri zuwa guri. A ƙarshe dai aka ƙare a shatale-talen gidan gwamnatin Kano. A inda masu zanga-zangar ke ta kiraye-kirayen cewa dole ne gwamnatin ta kalli matsananciyar rayuwar da 'yan Najeriya ke ciki ta hanyar sauƙaƙa wa 'yan Najeriya matsin rayuwar da suke ciki. Kazalika ƙungiyoyin suka ci gaba da cewa babbar damuwar a halin yanzu shine talakan Najeriya babu wata tartibiyar rayuwa mai ma'ana da yake amfani da ita. Farashin yau daban na gobe daban. A don haka ne ma suke kira da babbar murya da gwamnatin tarayya da ta yi duk abin da ya kamata wajen ganin cewa an sauƙaƙa wa 'yan Najeriya matsananciyar rayuwar da suke ciki. Comrade Abbas Ibrahim da ke zaman shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano kuma mataimakin shugaban ƙungiyar kwadagon da ke nan Kano ya bayyana cewa ya zama dole ne su fito wannan zanga-zanga domin kuwa talakan Najeriya na cikin wani mawuyacin hali, ciki kuwa har da 'yan jarida.
To, da farko dai NUJ na daga cikin ƙungiyoyi da ke ƙungiyar kwadago a matakin ƙasa har ma matakin jiha. A Kano akwai ƙungiyoyin kwadago guda 39, kuma ƙungiyar wato 'yan jaridu na ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi. Shi yasa kuka ga mu ma muka fito domin amsa kira da wato ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta yi domin mu fito yin wannan zanga-zanga na lumana domin nuna fushinmu da rashin jin daɗi saboda halin ƙaƙanikayi da wato cire tallafin man fetur ya tsindima ɗan Najeriya.
To me da me da me kuke so gwamnatin
Ai dama kaga ai shugaban ƙasa ya yi bayanai da dama kan matakan da gwamnati take ganin za a ɗauka domin na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Amma mu abin da muke cewa mu gani a ƙasa, dama an sha yin haka, a ce za a ɗauki matakai kuma ba za a cimma wannan alkawari da aka ɗauka. Alal misali, a lokacin farko da aka ce za a tafi yajin aiki da gwamnati ta garzaya wato kotu, to kaga ai an kafa kwamitoci da ƙananan kwamitoci da cewar za su daga ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren kwadago. To amma kaga tun kafin ma waɗannan kwamitoci ko kuma babban kwamitin ma a cimma maslaha ko matsaya akan al'amuran da ya kamata, to sai gashi kuma an sake ƙarin man fetur zuwa 620. Kaga wannan abu ne da ba daidai ba ne, saboda haka ƙungiyar kwadago tana ganin cewa an mata ba daidai ba, shi yasa take so ta nuna damuwarta bisa yin wannan zanga-zanga ta lumana, saboda ba yajin aiki ba ne. Da farko mun ce za mu je yajin aiki, gwamnati ta garzaya ta je kotu, kotu kuma ta ba da wato umarni da dakatar da wannan yajin aiki. To kaga duk ma wanda zai ce an karya kotu, ba haka ba ne, saboda wannan zanga-zanga ne na lumana kuma wanda yake yanci ne na dukkan ɗan Najeriya, kamar yadda yake a ƙarƙashin tsarin mulkin Najeriya, kana da dama ka fito ka yi zanga-zanga na lumana ka nuna rashin jin daɗinka kan halin da ka tsinci kanka a ciki. Wannan shine.
Daga bisani wasu 'yan Najeriya su ma sun bayyana damuwarsu dangane da abin da suka kira rayuwar da ake yi yanzu babu wani sauƙi a cikinta.
Sunana Comrade Awolu Wakili.
To misali, me dalilin fitowar ku yau?
Gaskiya dalilin fitowar mu shine muke so gwamnati ta shiga lamarin ta sassauta abubuwa, saboda normally yawanci duk lokacin da aka ce an ƙara kuɗin mai, yawanci komai yana tashi, yana tashi, komai da komai yana tashi. Muna son gwamnati ta duba ta gani da farashin kayan abinci ya tashi, komai ya tashi, ga kuɗin makaranta duk an ƙara, duk as a result of wannan ƙarin kuɗin mai.
Misali, ya yanayin rayuwa, musamman kayan abinci?
Gaskiya yanayin rayuwa yanzu kai, abubuwa ya tashi ba, yanayin rayuwa babu sauƙi, saboda komai kayan abinci ya tashi, an kaje kasuwa kuma ya tashi, kuma da mu da su kowa kasuwa ɗaya ke zuwa, amma komai ya riga ya tashi. To muna so gwamnati ta ɗan sassauta ta rage wannan kuɗin man, ko da abubuwa za su yi sauƙi.
Yayin da duniyar Komai a Najeriya komai ya yi tsada. Kuma misali ma wannan cire tallafin man ma da aka yi ba shi da wani amfani ga talakan Najeriya kwata-kwata. Idan kuma sun ce suna da amfani, to in suka ci ita gwamnati ai ta fi ƙarfin kowa. In suka ce wannan tallafi wasu wai tsirari ne suke amfana da shi, ya kamata sai ta ci gaba da shi, ta binciko wannan tsirarin ta gaya duniya ce ga su suke kau da mai. Amma an riga an tambaye ta, ta ce ta ki magana. To haka zalika yanzu abin da suke gaya mana duk gangan suke gaya mana. Yanzu daga hawan zuwa na 'yan majalisar har sun kara kansa albashi. To kaga kenan maganar a ce ma talaka ake dubawa, kaga ba daidai ba ne, musamman ba ɗauko hanyar sa ba kwata-kwata.
Na'am. To misali me kuke buƙata gwamnati ta yi a kai?
Muna buƙatar gwamnati ta cire min subsidy ɗin nan da aka sa mana, aka kakaba mana. Ya dawo da mu yadda muke da. Ko a da din ma ba daɗi muke ji ba. Komai ya karu. Kasuwa yanzu talaka bai iya zuwa. Masu ci abinci sau biyu yanzu sau ɗaya suke ci abinci. Muna so shi gwamnati ta dube mu da idon rahama a sauƙaƙe muna. Ko a kara muna albashi, ko ta cire. Ko a hukunta masu sata mai ɗin da ya ce ya san su.
Sai mu ce ya kamata federal government duba situation din da ake ciki. Komai yayi tsada, talakawa suna wahala, ba abu da za mu ce da talaka zai ci. Gida ba daɗi, waje ba daɗi, ina talaka zai je? Idan talaka bai ji daɗi a wajen shugabanninsa ba, a ina zai je ya ji daɗi?
Ya ma
Sunana Comrade Adam Idris Adam.
To misali me kuke fata, me kuke so gwamnati ta yi?
Gwamnati ta yi ta clearing demand da ƙungiyar ƙwadago take buƙata domin sauƙaƙa wa al'umma da kuma talakan ƙasar nan.
Misali yanayin rayuwa aka kwatanta bage, gashi an fito zanga-zanga yau, misali ya abin ya gudana?
To alhamdulillah, mu dai gashi mun riga mun fito saboda mun gane cewa shugabanni a ƙasar nan babu abin da suke ɗauka da muhimmanci irin su ga al'ummar ƙasa gaba ɗaya sun fito sun nuna musu yatsa akan wani abu da suke gudanarwa wanda ba daidai ba. Wannan abin ne zai sa su saka giyar baya, ko ba dan Allah ba, dan ganin cewa idon duniya tana kallon su. Saboda shugabanni a Najeriya lokaci ya yi wuce da suke yin abu don talakan ƙasa, sai dai na ƙasashen duniya. To abun mamaki da baƙin ciki da takaici, yanzu dai 'yar manuniya ta nuna ne gaskiya alamu sun nuna talakan ƙasar nan yana goyon bayan shugaban ƙasa har yanzu da sauran jini a jikinsa. Tunda ba a fito ba, gashi dan mun riga mun fito, amma kusan zaka iya cewa a cikin al'ummar jihar Kano da ya kamata mu gani a nan ko kaso 1 cikin 100 ba su kai ba. Wannan ta nuna cewa talakan Najeriya har yanzu bai gama gasuwa ba, akwai sauran jini a jikin shi, kuma in ba a hankali ba abin da zai gani nan gaba to sai dai mu ce Allah ya sauke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya tsere haka, ba fata muke ba. Amma ko a addini ka tashi ka fito ka nuna cewa abin da ake ba daidai ba ne, yana ɗaya daga cikin ɓangaren addini. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙarancin abin da zaka yi idan kaga ana ba daidai ba shine ka ki abin a ranka. To yanzu gaskiya da yawan al'umma sun nuna ba su ki abin a ransu ba, tunda abin kunya ne da takaici a ce maka wai yanzu zanga-zanga ce ta jihar Kano wanda ta shafi al'ummar jihar Kano, kuma babu talaka da wani ma mai wadata a ƙasar nan, a jihar nan, wanda ba a taɓa shi ba. Amma kuma al'umma ba su zo sun ba da haɗin kai ba. Saboda haka nan gaba su daina zagin kowa ko ƙungiyar kwadago kowa. In mutum zai kalubalanci wani, ya fara kalubalantar kansa.
Amma wataƙila akwai uzure-uzure na rayuwa, na neman abinci da abubuwa makamantan haka.
Wato Galadanci, babu wani uzuri da ɗan ƙasan nan a yanzu zai iya togaciya da shi sakamakon ƙin fitowa wannan zanga-zanga mai alaƙa da talauci ko neman abinci. Idan ba ka yi haƙuri da talaucin rana ɗaya ba irin yau, za ka yi haƙuri da talaucin shekara da shekaru. Mutanen nan fa alamu da ya nuna cewa fa babu ran da za su sa giyan baya sai giyan gaba. Alamu sun nuna wallahi tallahi wannan so mataɓu ne a wajensu, ba a ma fara komai ba. A haka ne maimakon mu haƙuri da rana ɗaya, mu fito mu nuna duniya cewa abin da ake ba daidai ba ne, mun yadda mu yi bauta ta shekara 1000, ta shekara 1000 ina gaya maka. Saboda yanzu yar manuniya ta nuna an rusa gaban al'ummarmu da bayanmu. Dan talaka ba shi ba karatu, ba shi abinci ma, in mutum bai wasa ba sai yayi rayuwa irin ta dabba, ya nemi me zai ci, ko da ciyawa ce ya ci kawai ya samu ya rayu. Saboda haka mutanen mu su gaya kansu gaskiya, ba a samun yanci ba tare da an tsaya ba. Yanci baya samuwa a kwance, yanci baya samuwa da gidadanci da son zuciya da ikirarin cewa talauci nake fama da shi. Saboda haka mutane su dawo hankalinsu su san abin da suke yi.
Daga nan dai an karkare zanga-zangar da kaɗe-kaɗe da kuma waƙe-waƙen nuna goyon baya ga yunkurin na ƙungiyar ƙwadago na matsawa gwamnatin tarayya ko ta halin ƙaƙa domin dai sauƙaƙa wa 'yan Najeriya rayuwar da suke ciki. Da yawa daga 'yan Najeriya dai sun rungumi ƙaddara na ajiye ababen hawansu tare da komawa daɓawa da ƙafafuwansu domin dai rungumar ƙaddarar da tsananin rayuwar da ta same su a wannan gaba.
Duk kuwa da cewa gwamnatin tarayyar na cewa a ɗan yi haƙuri, nan da wani lokaci za a dara. Abin da ya saurare lokaci.